Isu da Bazoum dai sai Allah.
Yau ban gane ba, shekara su nawa?
Sama da 30.
Yo kuma.
Ya yi shugabancin jam'iyya, ya samu shugabanci, ya ce kuma shi zai shugabanci Bazoum.
Ba shi bane zancen wai shekara 30 yau ko makwabci ne kuke wuri guda, ka gina gidanka ma ka ƙauro wani wuri, ai ka ziyarto shi ko.
Kwarai kuwa.
Shekara 30 wasa ce. Akwai abin da su in ka tsire sai tsakanin su wanda suka yi har abada in ka ne yama shugaban Amerika na wani lokaci operation. To kaga cancanta tana da daɗi. To amma mun wurin sabanin haka, musamman daga cikin ƙasashen mu na Afirka da muka mu na Niger din, abin da ke kawo matsala kamar da na gaya ma san rai da kuma rashin adalci. Me nake nihi a nan? Akan ajiye takarda ta jarabawa ta shiga wani wuri ko wata ma'aikata da sauransu, hatta polis wannan da sauransu. To za a ce a misali ana son mutum 50. Zakar wannan lokacin in ya zo ana samun sama da mutum 2000 wanda suke ajiye takarda ta suna son su jaraba. Shine ake cema concours ko?
Alhali mutum 50 ne ake.
Kuma sun sani su wanda za su ajiye takardun. To kaga ana akwai abun ba da tsoro kenan. Akwai muna da mutanen da suka kare karatu ba su da aiki. Kaga shi kanshi matsala ne a cikin ƙasa. To a waye gari wannan mutum 50 ɗin zakar sai a raba 20 a talho, 20 sai su samu a talho.
Suna gida kwance.
Eh, alo, ina da ɗan gidan wane ko kuma ɗan wance da sauransu, ko kuma ina da wani ƙanina. To kaga anan wurin kuskure ne babba, akwai su a komi a cikin ƙasar nan. To kuma ake son ake magana yadda za a yi a bunƙasa ƙasa ko kuma a yi sabuwar tahiya. Ba iya sabuwar tahiya, ba a iya gina ƙasa sai an tsai da wannan tsarin na cewa a'a, kurin ka iya baka iya ba, dan kana ɗan gidan wane ko abokin wane ko ɗan abokin wane ko ɗan ƙanan mata da sauransu, duka wannan sai an ture su. Da shine ƙasashe suka te suka bar mu, wanda ya cancanta shi ake sawa. Ba zancen daga ina ya hutu ba ko ɗan gidan suwa ne, a cancanta shi. Yau ina zuwa, ba mu da jami'a ba? Yau a jami'a ma akwai masu koya karatu na komi, ɓangaren noma, kiwo da sauransu, ai biyan su ake albashi. Yau in ba a aiki da wanda aka koya ma ɗin, sai aiki da sare, yo su daina koya mana, a daina asarar kuɗin ƙasa mana. To dole mu ma iya hutawa duk wannan zance da ake da wani za a yi sabuwar tahiya da wani uhoce uhoce da ake, duka zancen sai mun hudda sa rai. Yau dai in muka kalli kamar su China ɗin nan, su India ɗin nan, su America ɗin nan, yau inda suka kai, yau Nijar ma tana iya kai wannan ko ta wuce ma. To amma ka gaya mai ƙaramin hankali cewa zai bai ba, yana yiwa daga mu ne. Mu ne za mu canza tsarinmu, zamantakewarmu, tunaninmu, in har ƙasar muke so ta kai inda ya kamata ta kai. Ka duba abun baƙin ciki yau. Muna da ɗimbin al'umma, musamman matasa a waje. Daga cikin kashi 100 fa, kashi 70 sun tafi ba dan suna so ba ne, sun tafi ne dan babu abin da za su yi. To su kuma ai arziki ne ga ƙasa. Matasa arziki ne na ƙasa. A can inda suke su suke bunƙasa arzikin wa'incan ƙasashen. To dan mi ba a cikin mu ba? Dan mi ba mu tunani ya za a yi wannan matasan namu daga cikin kashi 100, kashi 30 su komo misali? To su kuma ba za su iya komawa ba sai an canza ƙasai. Shi kuma canza ƙasa, a ɗauke ta daga hanyoyin da suka hana ta ci gaba, a zo a ɗora ta sabuwar hanya wadda ake ganin ta dace. Ita kuma baccewa fa in muddin akwai sare, batta yi in muddin a'a ni ba iso a taɓa ni ko kuma an bani abin bin iya ba, amma ba a iya hudda ni saboda wani dalili. Yayi ƙasa ba gida ba ne. A gidanka ne kake yin abin da kake so. Amma a ƙasa in ka ce za ka yi abin da kake so, to dole za a maka magana, kuma dole za a taka ma birki, kuma dole za a gwada ma ba daidai ba ne. Jagoranci ne kake in baka yi aka ka bari. Ban ma iya gina ƙasar mu sai mun huda sarai.
Bari mu dawo bisa kan an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China akan abin da ya shafi sha'anin man fetur, wanda a can baya saboda yarjejeniyar da ke da kwai akwai hazo cikinta, hukumomi suka dakatar da waton wannan yarjejeniyar. Yanzu kuma an sabunta ta, daga ciki an sa abubuwa da yawa, amma an kawo sauƙi dangane yadda ake jigilar gangan man fetur ɗin daga Nijar zuwa madatsar ruwa ta Kwatano. Da ana jiga kowane ganga akan dala 27 ne, yanzu ya komo dala 15. Sannan kuma akwai batun waton kyautata rayuwar ma'aikata 'yan ƙasar Nijar, wato a daidaita albashinsu da haƙoƙinsu da 'yan ƙasar China. Duka wa'ancan a can baya akwai bambance-bambance. Ya kake ganin wannan sabon tafiyar da aka samu?
To alhamdulillahi, wannan tahiya ita ma in aka duba ta, lalle magabata sun zamana da su, An tantamna da sauransu. To amma kar ka mance wa Zakari, an ce gani ga wane ya isa wani tsoron Allah ko? Ya sun ga yadda muka yi da horon shi su ne, kuma sun yi kowa sanin me ya gama mu da horon shi yau. Aka waye gari duk ƙasan nan da yaro da babba da kowane irin mutum aka huto cucurun da aka ce horon shi ta yi ta ba mu wuri. Ya ba wani abu ne saboda zalunci ko? Ya yi su ma sun yi imani tun da aka furta cewar wannan tahiya tana da matsala, to dole za su yarda a zo a gyara. Zakari, in za a samu tsayin jagorori wanda za su yi dan al'umma, ba za mu ji tsoron kowace irin ƙasa ta duniya game da kare mutuncin ƙasanmu da kuma dukiyar ƙasanmu. Ko da za mu kare game da ƙasanmu, a shirye muke mu kare, amma kuma akwai kashe ina jagoranci wanda in an yi saboda al'umma ne su ma za a yi abin. Wannan yarjejeniya da aka yi tana da kyau, kuma dole China ta yarda da haka nan. To amma abin da ya kamata kuma, tun da yarjejeniya an samu abubuwa wanda yake da ba a same su ba, ya zamanto a mutunta ta, a ci gaba da yin ta, ita China ta kula, su wanda suka yi abin su kula, ko ba su ba, ko da wani zai zo ya zamanto wannan matsayin yana nan. Amma fa ana zancen za a ƙara su wani man fetur za a yi da sauransu ko, to ya zama na shi dai na ƙasa ya gani, ya zamanto al'umma su gani. Man fetur.
Kai kullum yana ji ana waƙe, ana waƙe.
Yawa, kar a riƙa cewa an yi kaza, an yi kaza, an ƙara man fetur, yanzu ana kada ana huddo ganga kaza, yanzu ana huddo ganga kaza, shikenan a tsaya shikenan, talakan shi a talakan shi yake, mai yunwa da yunwa zai zamna, fannin likita da sauransu. Wannan ba zai yiwu ba, abu ne wanda ba za a taɓa yarda da shi ba. Da abin da za a yi, in dai mai kyau ne, duk shugaban da zai zo, in dai zai abu saboda Allah, saboda al'umma da adalci ko, to shikenan al'umma a shirye take ta runkuta ta kama a tahi. Amma in ya zama a abin kawai yi ne za a yi walak, shikenan a tashi a riƙa tahiya, a riƙa tahiya, a riƙa tunani wannan abin ina yake shiga. To wannan shi ma wata matsala ce daban. Bayani idan aka yi abu mai kyau, abu mai muhimmanci a cikin ƙasa, to al'umma ƙasa su fara ganin lalle wannan abin da aka yi an yi don su kuma don ya amfani ƙasa. Wannan abu ne mai kyau. Kuma ita China ba a yanzu ba China ba, duk ƙasar da ka sani, in dai za mu yi da ita ta ɓangaren abin da ya shafi arziki, tattalin arziki, kuma arzikin nan namu ne, su zo ne su ɗauka su ba mu namu su zuwa. Duk ƙasar da ka sani an dole ta yi shakkun mu tun daga wannan tattaruwar da aka yi, aka tashi cewar a'a, yo uranium yanzu Faransa ba ita take ɗauka shi ba. Yo ita China ta san ajiye uranium Faransa take ɗauka. Duk duniya kuwa san Faransa take.
Kuma kowa san matsayin uranium ɗin a duniya.
To ai yau ba ita take ɗauka ba, an kore ta, an amshe kamfanin. Ita China in ta ce ba ta raba ba, dibi suke canza ta ba. Wannan al'umma ce tsaka, shi yasa ake so da ko lokaci Shi yasa ake so da ko lokaci duk mai mulki ya riƙa tunanin ya zai zauna da al'umma shi lafiya, ya zai haɗa kan al'umma shi, ya zai ya riƙa yin abin da al'umma za ta karɓa.
ta dunkule wuri ɗaya.
Idan kuka ce za ku yi don kanku, a hankali da kaɗan kaɗan al'umma za ta janye. To wani al'umma ko ta janye shikenan, kamar an hudo ku titi ne. Tunda a ta yadda ake mutane abu su gane cewa a mu al'umma mu ne gwamnati, ba gwamnati ba ne mu. Mu ne gwamnati, ba gwamnati ba ne mu. Gwamnati babu al'umma ba kowa ba ne.
Al'umma ita take sa gwamnati ta yi mata abin da take so.
Dole, a'a, yawan aka yi wannan kuma ai mulkin zai wuya, amma dai ita al'umma kuma ana matse ta fa. To ina ganin fa Allah ya kiyaye, saboda an yi a ƙasashe da yawa, ba ma fatan ayi a nan kuma ba ma buƙatar ayi a nan, ba lokacin ba ne. To amma ita al'umma yadda ake so da ita, yau Zakari, dan adam Allah ya halicce shi, amma ya girmama shi kuma yake lallaba shi. Haka ne? Yau kuma barantana wani dan adam, duk mutumin zai ma ƙasa inuwa sunan shi mutum. Abin da za ka gaya mai bayanan gaya mai a gaban shi, kuma da kama mutum ƙarya ku ɓata, kuma wane ne gaya mishi gaskiya ku ɓata Zakari, gobe sai ya tuno ka, mai lokacin da ya tuno ka wuri ya ƙure. To shi yasa abin da ya shafi ƙasa ko kuma jagorori na ƙasa, mu za mu gaya musu ba ƙiyayya bace muke da su, ba adawa bace muke da su mai, amma kuma ƙasa ce suke ja. Idan ƙasar ta yi kyau har da mu, in ta lalace har da mu. To shi yasa idan jagora kuma wani iri ne, abin da ya dace wanda muka sani daidai gwargwado, za mu kwatanta cewa kaza ba haka ba ne. To amma a shawara da a yi kaza, ka gani? To kuma wannan shi laihi ne, to shi kenan babu laihi, mu ba za mu fasa faɗi ba, mu ce ba dole a ɗauka. To amma ban mu so kuma a kai wanda su za su tuno mu, lokacin da za su tuno mu, to abin bai yi ba daɗi. To kwan ma a gyara.
Bari mu shiga wani abu kuma da har yanzu yake ci gaba da jawo muhawara, shine matakin da gwamnati ta ɗauka na kawo tsari ga farashin gidajen haya a duk faɗin ƙasar Nijar, wanda waɗansu sun yi na'am da shi, waɗansu kuma na ganin akwai buƙatar gyara. Ala kulli halin dai, zancen haya a Nijar ya zama wani abu wanda kowa ya tashi ya gina gidan shi yadda ya ga dama yake sa farashi, ko ka shiga ko kuma kana cikin gidan da gida da ya tashi ya ce kawai daga yau ko kuma daga wata mai zuwa na ƙara ma kuɗi. To gwamnati ta yi tunani ta ga akwai buƙatar a kawo tsari, shi kuma wato farashin da aka ba da ya danganta daga anguwa da kuma darajar anguwa da makamantansu. Ba sani ba ya ake ganin gwamnati, matakan da gwamnati ya kamata ɗauka don ganin cewa wannan matakin da take shirin ɗauka kowa ya mutunta shi.
To wannan abu na ji shi, Hausa suna cewa ga takarda an hudo, an kwatanta, an yi lissafin ko ungoyi ne. To ban san ba kuma duka Nijar koko.
Duka Nijar ne.
Yo, duka Nijar yanzu misali, yayi a nan sai aka za, ni ina ganin jihohin nan Yamai aka zana.
Eh, duka abun ya takardar ta ƙasa ce.
Ta ƙasa ce.
Ta shahi ƙasa ne.
Yo, kuma dan me aka tsaya
Amma kuma abun ya zama kamar aka mai da abun kamar na Yamai ne kaɗai.
Yo, dan me aka karanta unguwan Yamai kaɗai? Ko Yamai kaɗai ke da unguwa?
Shine ai Shine matsala.
Akwai rudani. Akwai rudani a inda ake wannan tsarin. Kamar yanzu akwai unguwa yanzu kamar Tallage. Plaque ake yi, plaque ake zuwa a kawa. A nan Tallage ɗaki
mai kaza kaza mai
mai ciki da baranda kuɗin shi kaza ne.
In na laka ne, in
Gida na laka mai shahin siminti mai ɗaki biyu kuɗin shi kaza ne. Gida en dur mai ƙyauren mota da sauran shi kuɗin shi kaza ne. Haka ne ake yi. Plaque ake kakkafa a cikin unguwa unguwa. Gwamnati bata shirya ba wannan abin, rudani za ta kawo, bata shirya ba. Unguwoyin ake zuwa a kakkafa plaque a unguwa, a mata a rubuta kuɗin gidan, kuɗin duk mutum in ya zo unguwa, in ya shiga neman ɗaki, eh, wannan unguwa ga kuɗin ɗaki. Yanzu wannan da aka waɗi yo kuma a wani lokaci aka waɗe shi akan wata ya kusan kwana 17. Yo, har wannan watan da muke ciki ko ku a nan gaba.
Bai fara aiki ba tukuna, doka bata fara aiki ba tukuna.
Bayyana ta ne aka yi ko?
Bayyana.
Yo, ai tuni ta shiga rudani, wasu har sun fara cewa to shikenan yanzu mu gidan haya akwai mai a riƙa lissahi ana tafiya da mutane ne. Duk wata doka ko jagoranci ana yin ta daidai tunanin al'ummai, daidai hankalin al'umma. Ya kamata ko abin da za a huɗu a huɗu shi daidai hankalin, kuma kahin a bayyana abin a yi aiki cikakke wanda da an yi abin kowa ya gane. Ka lura? Saboda kamar da kai magana haya, yaya nan ba haya bace ake. Shi mai gidan anan ɗaukar kamar ke kamar shi ya koka a nan ne nan Yamai. To ai hayan nan da ta Agadas kuma ba ɗaya bace.
Ba ɗaya ba ne.
Akwai inda in za ka shekara mai gidan bai tambaye ka. Akwai kuma akwai wanda in ka jima a cikin gidan mai gidan yake ce ya hima kuɗin haye. Akwai duka a cikin jihohin. Ka arka ɗaukan abun a Nijar ɗin, lalle Nijar ce mai al'ada wani wuri ta wuri ba ɗaya bace. A nan Yamma sai a baka ɗaki wanda kana da mace, wanda bai da mace shi ma a bashi ɗakin. Mace mara miji ka iske ta a cikin gida kuma Ya akwai inda ko gidanku ne in baka da macen baka zamana ba.
Duk kun cakuɗe cikin gida guda.
A nan Nijar akwai. Yo, to ka gani, to ya kamata shi sani ce ma har kullum za a yi bin a riƙa kwatanta, a riƙa sa wanda suka san tunanin mutane kaɗan kaɗan, kuma da al'ada wuri. Al'ada ce ta Nijar, zamantakewa ba iri guda ba ce. Yo, akwai inda in kana sallah da gidan da mace baka ake. Ko akwai kuma inda a ko baka sallah kawai inda kana da kuɗi kawai macen baka za a yi. Yo, duka tsarin ba ɗaya ba ne. Nijar sunanta Nijar, me al'adun wurare ba guda ba ne ba. A nan kawai mai haya ba ruwan shi kuɗin wata ya mutu, ko ka mutu yau gobe wata mutu gobe iyalinka kuɗin haya za su bashi. Sannan kana cikin gidan mutum a nan wurin shi ba ruwan shi, ba zancen a baka ko baka samu ba bashi za ka yi. Kuma kana cikin gida, ni akwai gidan da ina ciki sai da aka ƙara kuɗin shi so uku.
Ƙari bisa ƙari.
Eh, sai da aka ƙara shi so uku. Iyalan suna magana, nace ku bar su kullum, fatan mu Allah ya sa ka su biyo mu bashi, Allah ya sa mu biya su.
Shi kaɗai ake fata.
Eh, to ka gani, to ka wannan ba haya bace, rishin adalci ne da rishin imani. Sannan kuma akwai wanda su kuma anan din ai gidan shine abincinsu, shi aka bar musu bisa komi, kawai wata mutu nan kuɗin haya su ne za a zo a yi kasahi, a yi cehone da sauransu. Kenan Su kana su suna iya rasa, amma kai fa baka iya rasa.
Ai nan muke ganin matsalar da ita gwamnati ta gano shine gidajen hayan da dama daga cikin su kasuwanci suke. Suna amsa kuɗi, kuma a wata ya kamata a ce akwai wani kaso da gwamnati za ta riƙa.
Yanzu an hudo wani tsarin ma na haye gidan, yanzu ba wurin mai gidan ba za ka. Wani ne zai nemo ma gidan kuma ya ce sai ka bashi kuɗin wata guda shi.
Demarcheur wanda suke ce
Eh, shi ce akwai wanda suke ce an ba su kuɗin wata guda. Kata ne kura a kwankwance kurin abin da suke jira in ka ce yawa can a ce kuma akwai wani shari, wani gidan ɗakin yadda bai kai gwala wani ma, sai a ce sai ka ba da caution ko ta wata 3 a aje, kuma ka ba da avance na wata 2.
jika 50 ɗakin yake, ka ba da abas can in wata biyu ne,
Shi kuma wani wanda ne wa gida ce ka ba shi kuɗin wata guda. To kaga a nan wurin
in jika 20 20 ne ɗakin, sai ka haɗa wajen jika 120.
To shi kuma wannan ya ne zancen yake? Sai na ji an ce wai sun ce wai unguwa Residence Plateau ina ne. Abin baka iya ganewa, baka iya ganewa. Ruwan tsarin sai an kare shi, kuma an aka kare shi a ware wani lokaci wanda za a riƙa da kowane yare a kwatanta wa mutane ga dalilin da yasa aka yi wani abun, kuma ga inda aka zo, ga inda za a je. Sannan sai a ware unguwoyin, ai suna da suna ko? To sai a yi plaque a rubuta, ba aikin mairie ba ne ba.
Anguwa kaza ga yadda na tsari.
Kurin kayan da ka shigo gashi nan, wannan unguwar ɗaki kaza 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 ne.
Abu ne mai sauƙi wanda bai kamata a ce an sa da yake lokacin mai Wannan satin kuma akwai wani abu da ya ɗan ja hankalin mutane, musamman dai a shafukan sada zumunta.
tawaran shi ta
Ranar 14 ga wannan watan da muke ciki, wato wakili na surukai da kuma 'yan uwa na hambararren shugaban ƙasa Bazoum, wanda suka wakilta, ya kai wa tsohon shugaban ƙasa ziyara, Issoufou Mahamadou, wanda a cikin ziyarar, kamar yadda bayanai suka hito, shine ya je ne su sasanta, a nemi gafarar juna da dukkan abubuwan da suka faru tsakanin su iyalan da tsohon shugaban ƙasa Bazoum da kuma shi Issoufou ɗin, wanda kuma ga dukkan alamu wannan ziyarar ta samu karɓuwa, kuma shi nake ganin komai ya riga ya wuce. Ya kake kallon wannan yunkurin da su iyalan shi hambararren shugaban ƙasa suka yi?
To, sai gaskiya ne ana iya tantauna wannan magana da saboda an shigo wani lokaci wanda komi ya zamana akwai abin da za a faɗi a kan shi. Ya yi daman ma nan za ta zo ai. Me yasa na ce ma nan za ta zo? Ai da yin wannan abu da ya faru na juyin mulki na ranar 26 ga watan jiya, ya akwai wanda suka tsallake.
Suka bar ƙasa.
Da sunan suna daga can su kama ma shi tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Cin huska, zagi, wulakanci, ba abin da ba sai. Yau daga lokacin da suka fara zuwa yau, me ya amfana ma shi Bazoum? Sannan wani irin tunani ne wannan? Su kansu ai tunanin da suke su yan uwan na Bazoum, yan uwan matar tashi, duka yan uwan shi ne.
Duka surukan shi ne da Kamar shi an wakilta shi ne.
Ita ce matar shi ɗaya a duniya Ta zama yan uwar shi ai, dan uwanta dan uwan shi ne, wannan ya zama wajibi, dole ne haka ne, ko ba su da rai su wannan yan uwan nasu sun zama yan uwa. Ta kaka kai ka gudu dan ka a tsare ka, mutum a tsare ka, koma ka riƙa zagin wanda suke tsare da shi, kuma da sunan kana kama mai. Dan me kai baka tsaya ba ka tsare ka? Wannan yana daga cikin abin da suka tunani. Kuma shi wannan wanda ya kawo wannan ziyara bai iya tasowa shi kadai ya zo wannan ziyarar wurin Isu, a baiwa sai da suka yi shawara.
Wakilta shi ne.
Yanzu dai a nan wurin muhawara wannan ta kare ga mai hankali. Duk mai hankali bai shiga cikin wannan zancen, kuma ba zai kare wata muhawara ba ta an ce an ce. Ni lissahi na kenan. Kuma su yau yan uwan matar Bazoum, ya famun Bazoum, sun gwada cewar kan wanda ya shiga cikin harkar dan uwansu, su ne za su ka gano ina ne ciwon yake, wace hanya za a bi. Yo, Bazoum ba abin da yake nema banda sauƙi. Shi kuma hanyar da za ta samu Bazoum sauƙi hanya ce ta sulhu. Sulhu ne da lallabawa. Zage-zage ko wulakanci bai kama Bazoum sauƙi. Kuma su da suka yi haka, Allah musu albarka, sun yi tunani. Kuma na yi imani in ba su turo shi ba, shi wannan bai zama har ya zo ya hoto a saki. To kenan yanzu a nan wurin me suka nuna? Sun nuna a waɗancan wanda suka ɗauki wannan abun wani makami ko kuma a'a da shi ba za su cimma burinsu. Daga yanzu in suka sake hotowa suke wani abu, to su yan uwan Bazoum su tabbata da cewa a'a, ba saboda Bazoum ba ne suke, dan kansu ne suke, wata manufa ce gare su. Kuma na yi imani in suka matsa dole sai su masa magana wani yan uwan na Bazoum.
Tunda ai haka tunda aka yi ba su ce komai ba su yan wannan shi. Ba wanda ya gan sun huto sun yi wata magana. Yau suka yi tunani suka ga a'a, wannan abun sun yi shawara ga hanya da za su bi a tantamna a ga yaya ne za a yi. Tunda ma lamarin Bazoum lamari ne wani Allah. Tun da farko a yarda cewa Allah ne ya yi. Allah yake ba da mulki ya amshi. Inda yake a riƙa tunanin Allah Ubangiji ya kame sauƙi ya hudo shi. Bakin abin da zaka mishi kenan. Amma da wani uhu ko ka zagi wani ko ka zargi wani ko kama wani wulakanci, wannan bai kawo wani sauƙi, bai kawo mishi komi. Juyin mulki nawa aka yi a ƙasar nan? An yi bila adadin, kuma wanda aka masu ma suna da yan uwa, suna da magoya baya. Ba su yi ba abin da ake yi a yanzu. To kenan wannan shirme ne. Yanzu da su yan uwan Bazoum sun gwada cewar wannan muhawara da ake da wannan maganganu na banza kama wanda ya kare musu. Kuma da kake son Bazoum ba ka kai su ba. Ko? To ka ga hanyar da suka bi. To dole kai ma ko ka ƙyale ko ka bi ta wannan hanyar, ko kuma ka huta ma daga zancen sun yahe ma kama da kake ba sa so. Wa'incan wanda suke kamawa kamar sun gwada musu a'a ba sa son kama wasu su bari. Su a matsayinsu na masu hankali.
Shekara 3 suna abu ɗaya kuma ba
Su a matsayinsu na masu hankali ga shawarar da suka yi, ga inda suka tunkara. Kenan wani shirme na banza kan kowa ya musu. Kamar sun gwada cewa muhawara wannan ta wajen Bazoum da zancen Bazoum a matsayinsu na yan uwan sun ɗauki abin a hannunsu. Kenan duk wani mai wani tunani ko yana tunanin a shi ɗan wajen Bazoum ne, to yan wajen Bazoum, eh to ga yan uwan shi. Kai ɗan wajen shi ne na siyasa, wannan yan uwan shi ne na jini. Kenan sun fi ƙarfin ka, ga inda suka dosa, ga abin da suka tsara. To ko ka bi ko ka huta daga harkar su, su su tafiya da tsarin su ta yadda za su samu ma ɗan uwansu ahuwa. A maimakon kai ka je ka laɓe shikenan, ko ka rubuta takarda ko ka huto kana ɓaɓatu. To zance ya ƙare, sun tsaye da kowa, sun taka ma kowa burki. Mu kuma daga nan ɓangaren mu abin da za mu yi addu'a a matsayin shi na mutum, Allah ka mai sauƙi. Bakin abin da za mu iya kenan. Amma dama ma ai shirme ne. Shirme ne ya taka kama za su riƙa irin wannan tunanin. Kuma na yi imani na ce maka wannan bai zawa haka nan, su suka turo shi. Su suka turo shi kuma shawararsu ce kuma tsarinsu ne. Kuma da ka ga shi wanda ya zo don ai ba yaro ba ne. Ko ya zo isko shi Isu. Na sha gaya ma mutane tun kafin a zo nan wurin hira da an tada wani zance Bazoum Isu in cewa mutane a'a. Wannan zancen ku bar shi, kar ku shiga.
Ba ku san tsakanin mutanen
Kar ku shiga, kar ku shiga. Mu riƙa tunani ya za a fasa kashe mutane a cikin ƙasar mu. Gashi mutanen mu ana kashe mutane, ana saciya mutane bisa shi, yaran mu suna cikin wani yanayi. Wannan muhawarar ku barta. Su ma waɗanda suke yin, in ce ku jira, akwai lokaci na zawa. To ga lokaci ya zo, an taka musu burki daga nan wurin in akwai hankali. Kuma dama akwai abin da in kana yau da gobe da gobe ana ce ma, to in ka ƙi ji fa za ka gani. To sun ƙi ji, to yanzu sun gani. Shawara ta rage tasu. Wannan muhawara nake ganin daga radda ya je wannan wurin, wannan zancen ya ƙare kif. Amma ho ga mai hankali kuma ga wanda inda gaske ke in saboda Bazoum. Waccan gwagwarmaya da suke ta yi ishuwe, yan uwan shi sun ɗauki abin a hannunsu a sa musu ido.
Wanga alamu ne ke nuna cewa tsakanin Isu da Bazoum dai sai Allah.
Yau ban gane ba. Shekara su nawa?
Sama da 30.
Yo kuma
Ya yi shugabancin jam'iyya, ya samu shugabanci, ya ce kuma shi zai shugabanci Bazoum.
Ba shi ba ne zancen wai shekara 30 yau ko makwabci ne Kuke wuri guda, ka gina gidanka ma ka ƙauro wani wuri, ai ka ziyarto shi ko.
kuke wuri guda. Kwarai kuwa.
Shekara 30 wasa ce. Akwai abin da su in ka tsire sai tsakanin su wanda suka yi ha abada, in ka ce wani ya gaya ma, ha abada wani bai gaya ma. Su tsakanin su da shi Isu da shi Bazoum, akwai abin da suka yi wanda duk wanda ka je wurin shi duk ɓata da za su yi, akwai abin da suka yi wanda tsakanin su sirri ne, amana ce, wani bai gaya ma. Ya kuma shi kenan kai haka kawai shi kenan ka zo rana kai tsaye ka riƙa wani hayaniya ta ba gaira ba saba. To ga irin ta, ga dai yadda ta kasance.
Dama an yi gudun haka.
Yau ba ka ta ba.
Mun gode.